Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 6 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 18 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta samar da shirin baiwa matasa ilimi, wanda hakan zai kasance ɗaya daga cikin hanyoyin magance matsalar rashin tsaro a ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin ƙungiyar Jama'atu Ansaruddin a wata ziyarar da ta kai masa a ranar Talata a babban birnin tarayya ƙasar. Ya ce baiwa matasan ilimi zai taimaka matuƙa wajen kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar. A wani ci gaban, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rantsar da kwamishinan hukumar tattara kuɗaɗen shiga da rabon kuɗi ta ƙasa RIMPAC, wato Ambassador Akawo. Shugaban ya rantsar da kwamishinan ne bayan majalisar dattawa ta amince da naɗinsa a matsayin kwamishinan hukumar. A nan kuwa, wata ƙungiyar Arewa mai suna Nega ta buƙaci mutane da su yi watsi da wasu zarge-zarge da ake yi wa, wato da ake alaƙanta shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da hannu a badakalar dakatacciyar ministar jin ƙai ta ƙasa Betta Edu. Mai magana da yawun ƙungiyar Ibrahim Dan Musa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce wato maƙarƙashiya ce kawai ake son shiryawa Gbajabiamila. Aƙalla shaguna 100 ne suka ƙone a yayin tashin wata gobara a kasuwar Fanteka da ke jihar Kaduna. Rahotanni sun bayyana cewa gobarar ta tashi ne cikin dare kafin wayewar garin jiya Talato, jiya Laraba, a kasuwar ta Fanteka da ke kusa da harabar kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere a jihar, inda gobarar ta fi yin ɓarna a ɓangaren masu sayar da katako. Wasu 'yan bindiga sun kai hari wani ofishin jami'an tsaron sa-kai a jihar Ebonyi a ranar Talata. A yayin harin, 'yan bindigar sun hallaka wata jami'ar tsaron sa-kai mace ɗaya da ke aiki da ofishin mai suna Onwe Blessing Onana, tare kuma da jikkata jami'in ɗaya na sa-kai. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai waɗanda suka yi ɗawainiyar sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Yahaya Bala Fage. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.